La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wannan shine tasbihin da Annabi Yunus ya dinga yi. Ko malamai suka ce shine mafi girman tasbihi da ɗan adam zai yi Allah ya fitar da shi daga damuwa. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce ya dinga yin wannan tasbihin: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana cikin haka Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa mishi wannan tasbihi da yake. Wallahi malam, duk matsalar da ka faɗa, in kana wannan tasbihin, wallahi sai ka fita da izinin Allah. Duk abin da ka shiga ciki na damuwar yau da gobe, na harkar addini, na rikicewar al'amura, ko menene, idan ka rungumi wannan tasbihin, da izinin Allah ka kuɓuta. Fastajabna lahu, Allah ya ce wa najjaynahu minal ghammi, muka tseratar da shi daga baƙin ciki da kunci da damuwa da bala'i da tashin hankali. Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minina, yadda muka tseratar da Annabi Yunus, to haka duk muminin da ya rungumi tasbihi gare mu, wallahi tallahi sai mun tseratar da shi daga duk wani bala'i. Wa kadhalika nunjil mu'mini.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Na'am.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Allah maɗaukakin sarki aka ce Annabi Yusuf ya tsamure, Annabi Yunus, sorry, ya tsamure, ya rame, ya kwanjame, wa huwa saqim, ba shi da lafiya. Ina fata an fahimta. Allah ya ce fa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, sai muka tsirar masa da wata bishiya. Wata bishiya ce wannan? Kankana, haka malamai suka ce. Wasu suka ce gwanda, an yi ta fassarawa dai, amma dai magana mafi inganci shine kankana. Yasa kai ta shan kankana, akramaka Allah. Wallahi tallahi, in za a tafi gida yanzu ka sai ta 200 ko ta 500, da kai da uwar gida, in akwai uwar gidan, in kuma jarka ce uwar gidan naka, to kaga matsala ta faru. An gane magana da kyau ko? Eh, ka gani, sai ka je a yanyanka, in kuma kai ne zaka yanka, dama baka iya ba, a garin yankawa kuma ka yanke yatsa, ko ba haka ba ne? Yauwa. To shine Allah ya ce muka tsirar masa da bishiyar kankana, ya yi ta sharɓa, ya samu ya ɗan dawo da ƙibarsa da ɗan ƙarfinsa, ya ɗan jajige. Sai Allah ya ce fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna, sai muka ce to ka koma zuwa ga mutanen can, sun kai mutum 100,000 ko ma ƙari akan haka. Kuma wani abin mamaki da burgewa, da ya koma ɗin, fa'amanu bihi, duk sai suka yi imani kuma suka yarda. Kaga dama ɗazu rashin haƙuri ne yasa ya baro ku, amma da Allah ya masa wannan jarabawa ya gane kuskurensa, Allah ya ce sai muka mai da shi zuwa ga waɗancan mutane kusan mutum 100,000 ko ƙari akan 100,000, suka yi imani. Allah ya ce famatta'anahum ila hin, muka ɗanɗana musu daɗi na wani lokaci, sannan muka shafe su a doron ƙasa. Suka yi rayuwa mai daɗi saboda sun yi imani. Da wannan ne malamai suka ce duk bala'in da kaga muna ciki, wallahi wallahi rashin imani da Allah ne. Kaga mutanen Annabi Yunus, Allah ya ce da suka yi imani, suka karɓi da'awar Annabi Yunus, suka yi aiki nagari, suka kauce wa ayyukan sabo da asha, Allah ya ce sai muka ɗanɗana musu daɗi, muka ɗan jiyar da su daɗi na wani lokaci zuwa lokacin da ajalinsu ya ƙare, kuma muka kira su zuwa lahira. Kaga wannan a nan duniya kenan, Allah bai basu suka kangare ba, bai basu suka watse, bai basu suka sha wahala ba. To me kake tsammani kuma idan kiyama ta tashi? Wannan shine aikin imani jama'a, aikin takawa, aikin nagarta. Idan mutum yayi, to zai ga amfaninsa tun daga nan duniya, kuma gobe kiyama zai samu tagomashi mai daɗi. To kaga wannan sai nuna mana a he tasbihi ba ƙaramin aiki yake yi ba wajen fitar da mutum daga cikin bala'i da tashin hankali. Kaga dai yanzu Annabi Yunus ya shiga damuwar da ba wanda ya taba shiga irinta. Duk matsalar da yau ka shiga a duniya, baka shiga irinta Annabi Yunus ba. To shi ma tasa an cire shi, balantana kai.
Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ku? Tashi ma an cire shi, balantana kai. Don haka babban abin da zaka dage da shi shine yawan tasbihi, shine wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kar ka raina ta, domin wai wasu su mutane wai idan suka ji addu'a is common, ko kowa ya iya, ko kuma kowa ya santa, sai su raina mata ajawali. Sai sun ji wani abu mai kamar larabci larabci, turanci turanci, ya rauka ya ilu, ya fatattaka ya ilu, ya wargaza ya ilu, wai da wannan ne Allah zai wargaza maƙiyansa. Na fata an fahimta. Wai da wannan ne Allah zai wargaza maƙiyansa. A ga ta annabawa garanti wanda annabawa suka yi. Ka daina kakalan malaguɗe wai gaida uwar saurayi a kasuwa. Jama'a, kai ta kakalo abin da Allah bai dora maka ba. Ga ta garanti, Qur'ani ya zo da ita, sunnar manzon Allah ta tabbatar da ita. Haka shikenan, magana ta ƙare. To amma sai mutum ya ta kakale kakale, in aka bashi addu'a ya ce, "Malam, ai wannan kwanakin bayan ma 5,000 na yi, ban ga wani canji ba." To ai ka ji matsalar ka. Wannan kalmar da ka faɗa cewa ka yi 5,000 ba ka ga canji ba, wala Allah ya sa ka gagara ganin canjin. Da ka yi bisa yaƙinin Allah maɗaukakin sarki zai amsa maka, da shikenan magana ta ƙare. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.